Ainihin muke sha, wato a miya. Ba shakka bishiyar kuka sananniya ce a ƙasar Hausa, musamman yadda ake sarrafa sassanta ta hanyoyi da yawa da suka haɗa da samar da abinci, magani da kuma abin sha na marmari. Misali, miyar kuka ba baƙuwa ba ce ga kowane Bahaushe. Hakanan kwalba da nono da ake yi da 'ya'yanta, ita ma ba baƙuwa ba ce ga ainihin Bahaushe. Baya ga haka, duk wanda ya san bishiyar kuka lallai ya santa tana ƙunshe da ruwa mai yawa a jikinta, saboda kuka takan ajiye ruwa a cikinta aƙalla sama da lita 25,000 zuwa lita 40,000, kai har sama da haka, kamar yadda masana suka bincika kuma suka wallafa. Game da sinadaran da kuka ke ƙunshe da su kuwa, sai mu ce kuka na ƙunshe da sinadarai masu yawa da suka haɗa da sinadarin vitamin C da kuma calcium da kuma vitamin B da potassium da vitamin A da sauransu, waɗanda ke da amfani wajen inganta lafiyarmu. Dangane da magunguna kuwa, kuka na taka muhimmiyar rawa wajen kiwon lafiya da warkar da cututtuka, baya ga inganta lafiya da take matuƙar mutum, wato baya da inganta lafiya da take matuƙar mutum yana amfani da ita akai-akai. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, ga amfanin kuka ga lafiyar ɗan adam da za mu kawo muku shi yanzu dalla-dalla daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Amfanin kuka na farko, kuka tana maganin gudawa. Ba shakka wannan mujarrabi ne. Idan mutum yana fama da gudawa, sai ya sami sassaƙen kuka ya wanke, sannan ya jiƙa yake sha, da sannu gudawar za ta tsaya. Amfanin kuka na biyu, kuka na maganin guba. Idan mutum ya sha guba bisa tsautsayi, sai ya samu garin kuka ya haɗa da zuma ya sha babban cokali ɗaya, to zai hana gubar da aka sha tasiri a jikinsa. Amfanin kuka na uku, kuka na gina jikin ɗan adam. Wani bincike da masana kiwon lafiya suka gudanar ya nuna cewa ganyen kuka na sahun gaba a nau'ikan ganyaye da ke ƙunshe da sinadarai masu gina jiki cikin sauri. Saboda haka yawan amfani da kuka na taimakawa wajen gina jiki. Amfanin kuka na huɗu, ganyen kuka na maganin tari da kuma, wato ganyen kuka na maganin tari. Wato amfanin kuka na huɗu shine ganyen kuka na maganin tari da kuma yawan taruwar majina a ƙirjin mutum. Amfanin kuka na biyar, bincike ya gano cewa ganyen kuka na rage yawan zufa gumi, wato gumi, kwatankwacin yadda wasu yarukan zamani ke yi. Amfanin kuka na shida, ana amfani da ganyen kuka domin maganin gajiya. Amfanin kuka na bakwai, ana amfani da ganyen kuka wajen maganin tsutsan ciki. Amfanin kuka na takwas, matan aure za su yi amfani da garin kuka don ƙarin ni'ima. Duk uwar gida ko amaryar da ke son samun ƙarin ni'ima, sai ki daka kuka ta yi laushi sosai, sannan ki tankaɗe. Daga nan sai ki samu madara Peak Milk ta ruwa ki haɗa ki dama kike sha. To ya masu sauraro, wannan shine a taƙaice dangane da ainihin amfanin kuka a jikin ɗan adam, da fatan za a riƙa jarabawa dukkanin ainihin shirin da muka kawo dangane da amfani ko fa'idoji da abincin da muke ci yakan iya bawa jikinmu daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Wassalam, ku huta lafiya, sai mu haɗu a shirinmu na gaba.